Sojojin ƙasar Mali da haɗin gwiwar sojojin Rasha da IS ne suka yi nasarar kama ɗaruruwan maharan da suka kutsa cikin ƙasar Mali domin tayar da hargitsi ko ƙaddamar da wasu hare-hare nasu da suka tsara. Wanda wannan 'yan ta'adda ne na haɗin gwiwar ƙungiyoyin iƙirarin jihadi na yankin Sahel da dama, wanda kuma an yi nasarar kama ɗaruruwa daga cikinsu, kuma tuni ɗaruruwa ko dubbai daga cikinsu suka baƙunci lahira. Wanda akwai bidiyoyi da dama wanda ke nuna an tarwatsa ko an kashe da dama daga cikin 'yan ta'addan, wanda wannan ba zai yiwu mu saka muku wannan bidiyon ba a wannan bidiyo sakamakon doka ne a shafin YouTube ko kuma shafukan sada zumunta, ba zai yiwu ka saka wani bidiyon da yake tayar da hankalin al'umma ba. Ga dai bidiyon da aka kama ko kuma bidiyon da ke nuna ɗaruruwan maharan da sojojin na haɗin gwiwar AES da ƙasar Mali da Rasha suka kama a wannan harin. Abin da dai har yanzu ake jimami a ƙasar ta Mali shine mutuwar ministan tsaron ƙasa na ƙasar ta Mali. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Idan kuma a Facebook ne kake kallon mu, ka danna mana alamar follow ko likes.
Vous avez sur cette vidéo plusieurs centaines de terroristes, des supplétifs des forces impérialistes arrêtés ce matin par l'armée malienne lorsqu'ils ont lancé l'assaut dans plusieurs villes du Mali. L'armée malienne a réagi et voilà le résultat. C'est plusieurs centaines de terroristes qui ont été arrêtés pour le moment.
Cikin labaran da muka samu yanzu aka turo muna bidiyo ga sunan 'yan ta'adda da an ka kama, sauran an kashe kuma sauran an kama, ga sunan ɗaruruwa ne. Kenan jinjina ce ta musamman zuwa ga sojan Mali da.